Salamun alaika manzan Allah. Salamun alaika manzan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da shigowa tashar UG Channel TV a daidai wannan lokaci mai albarka. Kai tsaye daga garin Batsari, yayin da 'yan uwa musulmi almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaki Hafizahullah suka fito gagarumar muzaharar tunawa da ranar haihuwar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, ga muzaharar maulidin nan ta fara gudana, wanda tashar UG Channel TV muka samu halarta domin kawo muku rahoton yadda wannan muzahara ta gudana a garin Batsari. Insha Allah ku kasance tare da mu, ni Abu Sabaci da kuma sauran abokan aiki na.
Khadija Ibrahim Rabiu.
Khadija Ismail.
Haruna Aliyu.
Awwal Yusuf.
Fatima Ibrahim Rabu.
Imran Lawal Musa.
Fatima Ahmad 'yar uwa.
UG Channel TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sha kallo lafiya.
Za ka ci gaba can cikin daga can ƙarshe wurin bara can ka koma ɗauko wasu baki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da ainihin wakilin 'yan uwa na garin Batsari, wanda a halin yanzu za a sha tsaraba daga bakinsa a wannan rana ta Maulidin fiyayyen halitta, shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah shiga wata malam, muna muku barka da wannan rana.
Yawwa, barka ka dai, mu ma muna yi muku barka ku da zuwa da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Insha Allah, a wannan rana ta Maulidin fiyayyen halitta, shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani saƙo su malam za su isar zuwa ga al'umma?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Saƙon da muke so mu bayar zuwa ga al'umma shine saƙo ne wannan na murna da farin ciki da kuma godiya ga Allah da ya nuna mu irin wannan lokaci kuma ya samu cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan waɗanda suke musulmi kuma mabiya Allah da manzo, wanda suka san cewa addinin musulunci Allah ne ya aiko manzo da shi zuwa ga al'umma kafatan, ba a ware wani ba kuma ba a ware wasu ba, sai wanda ya ware kanshi, musamman wajen soyayya ga manzon Allah da iyalan gidansa da kuma ƙarfafa musulunci da musulmi, kamar da Allah ta'ala ya ce: bismillahir rahmanir rahim, wato azruhu wato waqiruhu wato sabbihuhu bukuratan wa asila. Kuma da ci Allah madaukin sarki ya ce: inna arsalnaka rahmatan lil alamin, mun aiko ka dan ka zama rahama ga al'umma baki ɗaya. To ya zama na cewa mu ma mun yi koyi da wannan saƙon, mu zama rahama ga al'umma, mu kanmu mu zama rahama ce ga al'umma ta wajen ayyukanmu da ɗabi'unmu da ma'amalolinmu, mu kyautata, mu yi iya abin da muke iya yi don faranta ma al'umman musulmi rai da ma waɗanda ba musulmi ba da ma halittu baki ɗaya. Shine saƙon Allah zuwa ga manzo, wanda kuma manzon Allah ya isar, kuma da wannan ne ya ci galabar ruhi da zukatan muminai da zukatan dukkan al'umma wajen soyayya shi da jama'a da kuma kyautata musu.
To, kamar yadda muka gani, ana biyowa ta gaban fadar mai girma sarki har ma a taka display na fareti, kuma ma har a bada kyautuka. Shin me ya ja hankalin su malam da sauran 'yan uwa ga yin wannan?
To, mu da yake addini muke yi, kuma addini na kowa da kowa ne. Kuma ko ba komi, su kamar shi mai martaba waɗanda suke tsaye suna kula kuma suna sauraron al'umma su kuma suna ba su goyon baya. A sakamakon haka, a musulunci yana son ya ga cewa duk mai yi ma addinin musulunci hidima da jama'a, shi ma yana son ya ƙarfafa shi. Musulunci bai kora kowa, kuma yana taimaka ma kowa, kuma yana jawo hankalin kowa akan ya zama na cewa an yi riko da addinin.
Allah mun gode, Allah ya saka.
Sunana Honorable Mustapha Tukur Ruma, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Batsari. To ai wannan rana bamu da kamata. Ban iya kimanta irin farin cikin da nake ji. Alhamdulillah kawai zan ce. To ina ƙara kira ga al'ummar musulmi da su zo a haɗa kai ga baki ɗaya a ci gaba da yin abubuwa tare, kamar yadda mutane suke ganin addinin musulunci addini ne wanda ya fi kowa haɗin kai da kuma zaman lafiya. Saboda haka muna ƙara kira ga jama'a da a zo a haɗa kai a ci gaba da gudanar da abubuwa tare. To abin da zan ce, kusan kowa ma ya san shi, mu abu ne wanda na godiya. Na ji daɗin wannan abu kuma Allah ya saka masu da alheri, kuma mun san wannan abu ba tun yanzu aka fara yin shi ba. Duk shekara sai an yi shi, wanda kuma abin da kuke yi gaskiya yana ƙawatar da mu sosai. Shi yasa ni ma na zo ƙafa ta ƙafar ku yau. Duk abin da za a yi tare za mu yi shi insha Allah.
Sunana Abubakar Tukur Ruma, wanda aka fi sani da Kogunan Sarkin Ruma.
To masha Allah, wannan rana ce ta maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki da sauran al'umma na gari suke fitowa maulidi domin murna da wannan rana. Shin kuma kai ma gashi ka fito, shin da farko wani irin farin ciki kake ji a wannan rana?
To, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wanda duk shekara dama mun saba wannan abu. Mu fito mu nuna farin cikin mu dangane daga wannan zagaye na ranar haihuwar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna farin ciki matuƙa sosai 100%, kuma wannan fada ta mai girma sarkin Ruma a kowane lokaci tana ba da goyon bayan da 100%. Bayan ga haka kuma ga wani ƙarin girma da ya ƙara zuwa daga wannan masarauta tamu, ƙaninmu ɗan majalisa ya saba hawa don shekara, kuma duk da haka ya zama ɗan majalisa ɗin bai fasa ba, gashi nan ya zo yanzu haka zai yi hawa na wannan maulidi da ake yi. Ina farin ciki kuma ina ma kowa fata alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Khadija Lawal.
Yauwa Khadija, a wannan rana ta kasance rana kuka fito domin murna da haihuwar manzon Allah, wane irin halayya zaki faɗi na manzon Allah?
Gaskiya halayen shi suna da yawa. Halayen shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai kyakkyawar ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai haƙuri da juriya. Sannan kuma shi bai taɓa roƙo ga wani ba sai ga Ubangijin shi.
To masha Allah, mun gode ƙwarai.
Sunana Sabila Salisu.
Masha Allah, Malama Sabila, ko za ki iya gaya ma mutane me kuka fito yi a wannan lokaci?
To alhamdulillah, mu dai yanzu mun fito kwanmu da kwarkwata gangamin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin farin ciki, al'ummar musulmi ga sunan na garin Batsari baki ɗaya sun fito, mun yo gangami don mu tunatar da mutane wane ne manzo. Farin cikin da nake ji a wannan ranar bai misaltuwa. Saboda ni a duk lokacin maulidin manzo sai in riƙa jin kamar ban taɓa farin ciki ba yiwuwar wannan ranar.
Masha Allah, wani saƙo gare ki ga sauran al'umma gabaki ɗaya?
Saƙona ga sauran al'umma, kamar yadda na fahimta wane ne manzo, Allah ya sa kowa ma ya fahimta.
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, ga alamu muna tare da ɗaya daga cikin Harisawa, ko in ce Horas zai shi Amirul Mu'minin alaihi salam, a wajen maulidin da ke gudana a garin Batsari, wanda a halin yanzu za mu tattauna da shi kai tsaye, sai ku biyo mu. Assalamu alaikum malam, da farko masu kallo za su so sunanka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sunana Amar Salawa Gini.
To na malam, me ya fito da kai a wannan rana?
To mun fito ne domin yin aikin mu wanda muka saba a kowane lokaci. Kasantuwar mu na Harisawa kuma waɗanda aka yantar a matsayin Jeshi Amirul Muminin, to mu kowa ya san aikin mu a cikin harka. Muna aiki ne domin bawa al'umma kariya, bawa 'yan fodiya kariya, kai har ma da mutan gari a lokacin munasabobi na program da ya shafi munasabobin Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam da ma sauran munasabobi.
To na ji ka ce kariya, wace irin kariya? Shin faɗa ake yi ne ko kuwa ana kawo wani hari ne ko kuwa dai me yake faruwa ne?
A'a, ba haka yake nufi ba. Abin da ya sa muka ce kariya, akwai ababen hawa a lokacin shi wannan munasabobi wanda mai abin hawa zai iya tasowa kai tsaye, wanda akwai ƙananan yara, akwai yara masu rauni, akwai mata masu rauni. To muna kula domin kaucewa irin waɗannan haɗarurrukan da ake samu a lokacin waɗannan munasabobin.
Sunana Suraja Madugu Batsari.
Malam Siraja Madugu, a daidai wannan rana yau wace irin gudunmawa ce kuke ba da ku kuma?
To, gudunmuwar da muke badawa, muna ba da gudunmuwan kiwon lafiya ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda duk ya samu ɗan rauni ko yana jin ɗan ciwon kai ko ɗan suga ya ƙare, sai mu ɗan ƙara glucose saboda a ɗan ji daɗin takawa albarkacin manzon Allah. Muna tafiya kuma muna maulidi, muna murna kala-kala. Muna murnan Maulidin Manzon Allah, muna murnan samun fasfot ɗin malam da ya fita neman lafiya, da kuma murnan nasarar da Falasɗinawa ko musulmin duniya suka samu akan Yahudawan duniya, insha Allah.
Sunana Muzammilu Lawan.
To Malam Muzambilu Lawal, wani irin farin ciki ake na wannan fitowa wannan rana?
Gaskiya muna farin ciki sosai 100% saboda rana ce wadda a rana ɗaya a shekara muke.
Dole mu nuna farin ciki, saboda in ka ƙi ka nuna farin ciki, wannan wata sabga za ta faru gidanka, ko matarka ta haihu, ko bikin ɗanɗanka, ka yi farin ciki ko murna. Ka tara mutane a ci abinci, inda wani shagali ko bege ko menene ko ma dai me dai yana daga cikin farin ciki. To ka gani da kai da kake wannan da mu da muke murna akan zowar fiyayyen halitta. Ai idan zagi ne ba mu ne za a zaga ba, kai ne za a zaga. Saboda mu mun yi dan annabi ne, kuma dama ranar nan tashi ce. Idan kau ka ƙi murna ta zowar ma'aiki, ko wata rana tafiya tana iya kamawa a ce mota ce za a hau. In mota ta zo za ku yi tafiya, za ka ji daɗi ka yi farin ciki.
Baba, mun ga kun hito a wannan rana, murnar me kuke yi ne?
Murnar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To, masha Allah. To baba, ga wannan abin ga haiwa da masara da abin ga noma na ga, to su kuma me suke alamtawa ne?
Wannan ana bada alama ne, sarkin noma ne na Batsari gaba ta kabda.
Na'am.
Sarkin noma gaba ta.
Na'am.
Eh, Batsari.
To baba, wani irin farin ciki kake nunawa da wannan ranar?
Muna nuna farin ciki ne sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma muna godiya. Muna ƙara godiya kuma muna farin ciki. Da farin ciki da kuma duk muna yi.
Sunana Nana Firdausi.
Yawwa, to Nana Firdausi, dan Allah za ki mana bayanin akan abin da ya fito da ke a wannan rana.
To shi kenan. Wannan dai rana mai albarka wadda Allah ya nuna mamu, muna so Allah ya nuna mana baɗi kamar haka.
To za ki iya ɗan yi ma mutane bayani akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
To shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai haƙuri ne, kuma muna so mu ma biyo haƙurin shi.
Masha Allah, mun gode ƙwarai.
Sunana Maryam.
Masha Allah, za mu so mu ji dalilin da ya sa kika fito a wannan rana ta yau.
Na fito ne taya murna haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, to wani irin farin ciki yake nuna a wannan rana ta yau?
A gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba, saboda a wannan rana ba zan iya ma dai misalta farin cikin da nake ciki ba gaskiya.
To gaskiya ne, wani sako za ki isar ga al'ummar mu waɗanda ba su fahimci wannan abu ba?
Ina al'umma su gane cewa a wannan watan an haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk masoyin shi na haƙiƙa yana nuna farin cikin shi da alfaharin shi na haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, muna matuƙar godiya sosai, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai.
Shi baba ko sunan shi ma bai.
Shirye-shiryenmu wasu su zani lissafowa,